أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Iziya. Muna fatan Allah ya taimaka mana abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan Allah ya kaddara mun yi kuskure, Allah shi ya fiye mana kuskuren da mun kai, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Muna cikin bayanin janaba. Yau za mu tashi shahi 40. Ya ce janaba nau'i biyu ne, sai ya yi bayanin nau'i guda shine khurujul mani, wanda an yi bayanin shi. Nau'in na biyu shine wa magibu hashafatul baligi, da ɓoyuwan wato kan al'aurar baligi. In baka san hashafa ba, shine wahiya ra'asu zakari, shine kan zakari in ya ɓoyu, wato au magibu misliha, ko ɓoyuwan misalin kan zakarin, min makatu'iha, ga wanda kan zakarin nashi ya kace, ga mai kataccen zakari. Idan wani dalili ya sa zakarin mutum ya kan zakarin mutum ya kace saboda rashin lahiya ko wani dalili, to shi ma tunda an ce ɓoyuwan kan zakari, to shi tunda tashi ba ta da kai, ɓoyuwan misalin abin da ya kai kan nan fi farshi adamiyyin, a cikin al'aura, wato farshi na mutum, mace kenan, au gairihi, ko wani mutum kenan, ko dabba, mutum ya sa zakarin shi ga al'aurar dabba, in kan ya ɓoyi, wanka jaraba ya tabbata gare shi. Unsa, abin nan da an kasa kan zakari cikin al'aurar shi, wato mace ne, mace ce ta mutum ko mace ce ta dabba, au zakarin, ko namiji. Masu luwaɗi, duk wanda kan zakarin shi shiga cikin duburar namiji, shi ke na wankan janaba ya zama wajibi a gare shi. Hatta a hayyin au mayyitin, wannan da an kasa al'aura cikin shi mai rai ne ko matacce, Allah kiyaye. Wanda ya ga yana iya yin zina da mace da ranta ya riga ya hita, to ko da iyakan kan zakarin shi ɗaya shiga sai ya zabure ya hidda, to wanka ya zama wajibi gare shi. Wa in lam yunzil, ko da bai inzali ba, ko bai hidda bani ba, in dai ainihin kan zakari ya ɓoye cikin al'auran mace ko namiji, to shi ke na wanka ya zama wajibi. Watamna'ul janabatu, janaba tana hana mawani alhadasul asgari, duk abin da hadasi ƙarami ya hana, to janaba tana hana shi. Na'am, don idan mutum bai da arwalla, to yana da hadasi, ko kuma ya yi hitsari bai kama ruwa bai yi tsarki ba, ko wani mazi ya hito mai, to ko da kashi ya hito an wanke, ko mazi ya hito an wanke, to duka dai mutum na nan cikin hadasi in dai bai da arwalla. Shine hadasul asgar. Ya yi tsalki na hadasi, ya wanke hitsari ko kashi, amma har yau akwai sauran wani hadasi gare shi, hadasul asgar na rashin arwalla. To duk abin da rashin arwalla ya hana, in mutum bai da arwalla bai yi, to haka nan in mutum na da janaba bai yin. Shine watam na'ul janabatu, janaba tana hana mawani alhadasul asgar, duk abin da hadasi, abubuwan da hadasi ƙarami ya hana, wanda bai da arwalla bai yin kaza, bai taba qur'ani, bai yin kaza, bai yin kaza, to ita ma janaba haka nan ne. Ma'a ziyadati taharimi qira'atil qur'ani, tare da ƙarin haramcin karanta alqur'ani. In mutum na da janaba to bai karanta alqur'ani, illa al-ayata, sai aya guda, wa nahawaha, ko abin da ya kama da ita. Kenan mutum na iya karanta aya guda zuwa aya uku, ala wajhi ta'awuzi, ta hanyar neman tsari. Kila yana cikin ɗaki da dare zai hitowa waje, sai ya karanta qul a'udhu birabbil falaq don neman tsari, don Allah ya tsare shi daga sharrin shaidanu wato da ke cikin dare suna kai da kawansu. Warruqa, ko mutum ya karanta wata aya Don yin tawada. Wal istidlali, ko mutum ya karanta wata aya don kawo dalili ga wani hukunci. Ya haɗu wata magana sai a ce mi a hujjarka, sai ya kawo aya Qur'ani duk da yana da janaba, to ya halatta ya kawo aya Qur'ani ya sa matsayin dalili ga maganar da ga hukuncin da ya faɗa. Wadkhulul masjidi, haka nan wato shiga masallaci, wal mukusi fihi, da shiga masallaci da zama ciki, wato wal gusulu, wato waɗanga duka janaba ta hana su. Janaba ta hana mutum ya shiga masallaci ya zauna a ciki alhali yana da janaba. Ya ta hana karatun Qur'ani, malai ce sai dai aya guda ko abin da ya kamata ita kenan, ɗaya zuwa uku. Saboda mi za a karanta su? Litta'awuzi, ala wajhi ta'awuzi, akan huskan neman tsari, mutum ya da karanta don neman tsari, Allah ya tsare shi ga shedanu, war ruqa, ko kuma tawada, wal istidlal, ko kafa dalili. Na'am. To sannan janaba in nan ta hana wadkhulul masjid, ta hana shiga masallaci, wal mukusa fihi, da zama cikin, mutum ya shiga masallaci ya zama inda janaba, wato janaba ta hana. To yanzu wal ghusl min al janabati, wanka na janaba, mustamilun, ya tara, ala fara'ida, bisa ga farillai, wa sunanin, da sunnoni, wa fada'il, da mustahabbai. Kenan wankan janaba ya kumshi farillai, ya kumshi sunnoni, ya kumshi mustahabbai. Fa amma fara'iduhu, amma farillan shi, fa khamsatun, farillan wankan janaba guda biyar ne. Na farko, niyyatu raf'il hadath al akbari, mutum yayi niyyan zai ɗauki hadasi mafi girma ga jikin shi, kenan niyyar wankan janaba farilla ce. Wa ta'mimu zahiril jasadi bil ma'i, da game wato mabayyanin jiki da ruwa, game jiki da ruwa, wato mutum ya zan ko ina jikin shi ya samu ruwa, farilla ne a cikin wankan janaba. Waddalku, cuɗanyawa, mutum ya murza jikin shi bayan ya zuba ruwan, farilla ne. Wa takhalilu sha'ri, da tsatsehe gashi, mutum ya murza gashin shi ya tabbata ruwa sun kai ga jikin fata jikin shi, farilla ne. Wal muwalatu, da jeranta wankan, kenan gaggautawa a yi cikin sauri a gama, kada a ɓata lokaci. Wa amma sunanuhu, amma sunnonin wankan janaba, fa arba'atun, su guda huɗu ne. Albada'u bi ghasl yadaini, fara wanke hannuwa biyu, qabla idkhalihima fil ina'i, kafin a shigar da su cikin ƙwaryar wankan, in abin wankan mai buɗaɗɗen baki ne. A karkata shi a wanke hannuwa, wato kafin a fara sa hannuwa cikin abin ɗiban abin ruwan, a ɗibi ruwan. Wa mashu simakhil uzunaini, da sha wato shahe fatun kunnuwa guda biyu, mutum ya tabbata ya sa ruwa ya murza ya shahe suke da wajensu sun ya wanke su. Wal mazmadatu, da kurkuren baki, wal istinshaqu, da shaƙa ruwa kamar na arwalla. Wa amma fada'iluhu, amma mustahaban wankan janaba, fa sab'atun, su ko guda bakwai ne. At-tasmiyatu, cewa bismillahi lokacin da mutum zai fara wankan. Wal bada'u bi ghasli ma ala badanihi min al adha, da farawa da wanke abin da abisa jikin shi na kazanta, kenan jima'i yayi ko muhalki yayi, to ya wanke dai, ya fara wanke kazantan nan bayan ya wanke hannun shi so uku can, to ya wanke, fara wanke kazantan nan kafin ya shiga wanka. Summa wudu, sannan yayi arwalla kamilan, cikakka alwala, marratan marrata, amma so guda guda zai wanke, shuɗi guda guda. Wayan bihi, yayi niyya da wannan alwala tashi da zai yi wanke gaban alwallan nan, yayi niyya rafa aljanaba, ta ɗauke janaba, an tilkal a'dha'i, ga wannan gabbai na alwala wanda ya wanke. Summa ifadatul ma'i, sannan ya zuba ruwa, ala ra'asihi, bisa kanshi, salasan, so uku. Amma kafin ya zuba sai ya taɓa ruwa ya shika hannun shi ya murza gashin kanshi, mutum ya murza gashin kanshi, ya murza gashin ya sake, wato kahin ya zuba ruwa, saboda kawahen gashi, saboda gashi cikin kawahe yake, gindin kowane gashi akwai kawa. Idan mutum ya zuba ruwa kai tsaye, bari in mutum ya murza hannuwan shi da suna damshin ruwa, sai kawahen gashin su ruhi, to sai ya kwaso ruwa ya zuba kan shi ya wanke. Idan mutum ya kwaso ruwa kai tsaye ya zuba kan shi bai yi wannan murzawa ba, Sai sanyin ruwa ya shiga ciki, ya biyo cikin wannan kawaye, ya shiga cikin kanshi, ya zama mai dalilin mashina ta kama shi. Shine inhwanin murzawa kahin a zuba ruwa wato kai tsaye. Summa ifadatul ma'i, sannan zuba ruwa wato ala ra'sihi, bisa kan shi, salasan, so uku, bayan ya taba sanyin ruwa ya murza kamar yadda na faɗa. Summa ifadatul ma'i, sannan ya zuba ruwa ala shiqqihil aymani, bisa ga tsagin jikin shi na dama, qabla al-aisari, kenan ya fara wankewa daga kafaɗar shi ta dama zuwa ƙasa, sannan ya koma kafaɗar shi ta dama ta hauni ya wanke zuwa ƙasa. Kafin ya wanke wajen hauni, to ya wanke da dama, ya fara wankewa daga wajen dama. Wal bada'u bil a'ali, sannan ya fara da sama kahin ƙasa, shine ya fara daga kafaɗa shi ya yo ƙasa, qabla al asafili, kahin ƙasa, kada ya fara wanki da ƙasa yi sama. Wa taqlilul ma'i, da karanta ruwa, ma ihkamil gasali, tare kyautata wanka. Mutum ya ɗibi ruwa daidai yayi wanka wanda sun ishe shi ya kyautata wankan shi, kuma ba su yi yawa ba, bai ɓata ruwa da yawa ba, kuma bai ɗibi wanda ba su isan shi ba. Bi ƙasar hamza, ihkamil gasar ina ya ce da yi kasara wato hamza kasara, ai itiqanihi, shine ai kyautata wankan, ya ɗibi ruwan da za su ishe shi ya kyautata wanka ba tare da ya yi ɓannan ruwa ba. Nan ne wannan babi ya ƙare na wato fasali ya ƙare na mai magana akan janaba. Sai fasali mai bi shine fasulun, rabewa. Wannan fasali ya zo yi muna bayani. At-tayammumu taharatun turabiyatun, taimama tsalki ne da ake yi na ƙasa, kaman arwalla ce da aka yi da ƙasa, tsalkin ƙasa ne shine taimama. Idan ka tambaye ka menene taimama, ka ce at-tayammumu taharatun turabiyatun, taimama tsalki ne na ƙasa, tsalki ne da ake yi da ƙasa. Tashtamilu ala mashil wajhi, ta kumshi shafan huska, wal yadaini, da hannuwa. Wa sababuhu, dalilin da ga sa a yi taimama, faƙadul ma'i, rashin ruwa hakikatan na hakika, ba bisa ga zato ba, sai mutum ya biɗa ya biɗi ruwa ya tabbata ya rasa su, rasawa na hakika, sannan ya ka taimama. Au ma huwa fi hukumihi, ko abin da ke tsayawa mai tsayawa bisa ga hukuncin rashin ruwa. Mislu an yakuna ma'ahu min al-ma'i, misalin a ce yana da ruwa ma la ya kafihi, wanda ba su isan shi arwalla, yana da ruwa ga su akwai su amma ba su isan shi arwalla. Aw ma'un, ko kuma yana da ruwa ya khafu bisti'malihi, yana jin tsoro ga ruwan ga su amma yana jin tsoron ya taɓa ruwan ya yi aiki da su, fawata nafsihi, don jin tsoron kubcewar rayuwar shi. Shina iya yiwuwa in ya taɓa ruwan wata cuta ta kama shi da yin taɓa ruwan nan wanda za ta zama sanadin rayuwar shi. Aw fawata manfa'atin, ko kuma akwai ruwan amma in yayi amfani da su wani abin amfani zai kubce, zai halaka. Misali a ce tahiyar daji ce yake, yana ɗauke da kaji wato akan kaddarawa, yana ganin tahiyar tana da saura, in yayi arwalla da ruwan nan kishirwa za ta kashe wannan kaji da ɗauke da rishi su 10 ko abin da ya wuce haka nan ko abin da ya kasa haka nan. To saboda kiyaye wannan yana iya barin wannan ruwa ya ba kajin shi ya taimama. Na'am. Au ziyadata maradin, ko kuma yana jin tsoron in ya taɓa ruwan nan yana da rashin lahiya, rashin lahiyar shi zai ƙaru. Au ta'akhkhura bur'in, ko kuma yana ganin in ya taɓa ruwan nan rashin lahiyar shi zai yi jinkirin warkewa, in yana taɓa ruwa to wannan ciwo na shi zai yi jinkirin warkewa, to sai ya bar su ya taimama saboda yana jin tsoron wato lalacewar rashin lahiyar shi. Au hudusa maradin, ko kuma yana ganin in yana taɓa ruwa wato da lokacin sanyi ƙwarai, shina wuri mai tsananin sanyi, yana ganin cewa in yana amfani da ruwa tana iya yiwuwa rashin lahiya ya kama shi. To duka yana dalilin sanadin wannan yana iya barin ruwan ya yi taimama. Sai malam ya ce wa yubahu tayammumu, an halitta taimama min al-hadath al-asghari, daga hadasi ƙarami, wal akbari, da babba. Idza wujida sababuhu, amma in an samu dalili, an samu sanadin yin taimama din. Halitta yin taimama nan halitta shi lil maridi, ga mara lahiya, wal musafir, da matahi, li kulli salatin. Matafi ya samu dalilin taimama to na iya taimama yi ta kowace sallah.
Marashi lahiya yana jin tsoron ya taɓa ruwa ya cutu, to yana iya taimama ga kowace sallah. Walis sahihi, shi ma mai lahiya ya halatta ya yi taimama alhadir, gashi lahiya lau gashi zamna gida, li salatil janazati, ya halatta ya yi taimama ya sallar janaza idza ta ayyanat, idan ta zama ta ayyana gare ta zama wajibi a kansa, ko dai ya zan ba mai iya jagorancin sallar sai shi, ko kuma mai mutuwan ya ce in na mutuwa ne ka son ya yi mini sallah, to shi kenan yanzu sallar jana'iza din ta shi ta ayyana gare shi, ta zama wajibi gare shi, to yana iya yin taimama ya yi ta saboda wani dalili. Bai iya taɓa ruwa a wannan lokaci, yana da wani uzuri wanda bai taɓa ruwa, gashi kuma jana'iza ta haushi, to yana iya yin ta da taimama. Amma in ba haka ba, ba a yin taimama a yi sallar farilla, ka bari a yi sallar jana'iza, ka bari masu arwalla su yi, kai ka koma ƙauye. Amma in ya zama kai ta hauka dole, to sai kai taimama ka yi ta. Shine dole na ba ku misali, ya zan ba mu iya jagorancin sallar sai kai, ko kuma shi mara shi mai mutuwan kahin ya mutu ya ce wane ne ka son ya yi min sallah. Wali fardi haka nan ana mai lahiya yana yin tayyama ya sallaci sallar farilla gairin juma'a mahaban da jama'a. Shi ma bi sharɗi an ya khasha fawata alwaqati, da sharaɗin ya ji tsoron kubcewar lokaci. Gashi lokacin sallah ya ƙure, ga ruwa ga su akwai su, shi kuma lahiya shi yana iya taɓa ruwan, amma yana ganin kahin ya yi alwala ya yi sallar nan, to lokacin sallar zai iya hita, to yana iya yi taimama ko raka'a guda ya samu kahin lokacin sallar ya hita, to wannan raka'a guda sai ta jayo sauran raka'o'in sallar, sai ta zama ba qada'i ba. Shine ya ce ya khasha fawatal waqti bi sharɗi an ya khasha fawatal waqti, da sharadin wa idan ya ji tsoron kubcewar lokaci. Nan za mu tsaya insha Allah.